أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. Yau ranar Talata a 15 ga watan 6 a hijiran Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, yau tana 1447, wanda ya daidai da 8 ga watan 12 miladiya haihuwa Nabi Isa dan Maryam 2025. Ci gaba da karatunmu na Hamziya, yau za mu tashi kan shafi na 14. A muna roƙon Ubangiji abin da za mu faɗa, abin da za mu fasara, ya sa mu fasara daidai, abin da ya zamanto na kusakurai kuma, abin da za mu fasara daidai Allah ya ka ba mu ladan shi, abin da ya zamanto na kusakurai kuma ajizanci da halin koyo Allah ya fi na baki ɗaya. A mun tsaya karatunmu na baya ƙarken shafi na 13 inda yake cewa wada al'anami idh dahamatuhum sanatun min humuliha shahba'u. To insha Allah yau za mu tashi akan shafi na 14. Sai Imam al-Busairi, al-Imam al-Busairi ci gaba da cewa fastahallat bil ghaithi sab'ata ayyamin alaihim sahabatun wa qafa'u. Wa'annan mutanen da suka zo suka roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama suna cikin matsali, suna cikin matsala na fari. Annabi sallallahu alaihi wasallam musu addu'a Allah ya shayar da su. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga hannu sai ya addu'a. Da Annabi ya addu'a kan Allah ya shayar da wa'annan masu neman addu'a din, sai ga sahabatun girgije wa qafa'un mai yawan zubar da ruwa, fastahallat sai ta zubo bilgaithin da ruwan sama saba'ata ayyamin na tsawon sati ɗaya, kwana 7. Wannan ruwan da yake zubowa daga sama, shi ruwan ta taharra tana bibiyan mawadi'ur ra'ayi, duk wani waje na kiwo, wasaƙai da guri na shayarwa, gurin sha, bi ma'ana inda mutane suke sha, suke tafiya domin shayar da kansu da dabbobinsu. Wa haithul itash, hakan nan kuma wannan ruwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya addu'a ruwa ya zubo din, ruwan yana bibiyan wa haithul itashi, duk inda akwai kishin ruwa wanda tsananin shi ya kai har yuhasiqa'u, yana raunanar da salka saboda tsananin yawon neman ruwa. To ruwa ya bibi wannan gurin din, ya isan ma mutanen din har ya wuce iyaka. Wa'atan nas, sai ga mutane kuma sun zo, yashkuna azaha, suna kawo kukan cutaswan wannan zubowar ruwan din. Warrakha'u, sauƙi, ghala'un ya zamanto kuma tsanani, yu'udhil anama, saboda yana cutar da halittu. Suka dawo gurin sallallahu alaihi wasallama suka kau karan ruwan din kuma, ya Rasulullah, ruwan nan yayi yawa. Fada'a, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake yin addu'a. Fanjalal ghamamu, sai girgije da yake zudda ruwan nan sai ya yaye, bi ma'ana sai ya kame ruwan ta bazu ba. Faqul, ka faɗi, fi wasfi ghaithin, gurin sifata zuban shi wannan ruwan ɗin. Ruwa ne ya zubo da yawa wanda ya wuce ma tunani irin tunaninka. Iqla'uhu, hakan nan ka siffata ɗaukewan ruwan lokacin da Annabi ya yi addu'a a take ruwan ya sauko. Hakan nan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a ruwan ɗin shi ma a take ya ɗauke. Iqla'uhu, yankewan ruwan ɗin, istisqa'u, da kuma neman shayarwan shi, ka siffata yadda al'amarin ɗin ya kasance. A take aka yi addu'a ruwan ta zo, a take aka yi addu'a ruwan ta ɗauke, sallallahu alaihi wasallama. Thumma, sannan a tharathara, wannan ruwan ɗin ya azurta ƙasa da nau'i na shuki mabambanta suka fito dalilin zuban wannan ruwan ɗin. Faƙarratil uyun, sai idanuwa ta samu natsuwa, ta natsa da ganin abin da yake bayan ƙasa, na an samu ruwa guraren sha, an samu ruwa guraren kiwo da duk buƙatuwan da ake na ruwa. Bi ƙuraha, a garuruwan da suke kukan rashin ruwan nan. Wa uhiyatil ahya'u, sai kuma aka rayar da ahya'un, ƙabilu masu kawo kukan fari ya dame su. Fatar al'arda, kana ganin ruwa, kana ganin ƙasa, gibbahu, bayan ɗaukewar wannan ruwan ɗin, ta zamanto ka sama'in, kaman sama, wanda nujumuha asharaqat azzalma'u, duhu na saman ɗin, asharaqat, ta haskaka, min nujumiha, sabida taurarin da suke sama.
Su ma ƙasa hakan nan suka haskaka saboda ciyayi da suka fito suka haskaka ƙasa ɗin. To wacan nan ƙasan da wannan ruwan ya sauka mata, takhjulu, tana kunyatar ko tana ƙasƙantar da kyawu na durrun lu'ulu'u wal yawaqitin da yaqutu min nauri rubaha, daga furan nan na jigawan ƙasan ɗin. Wai tsirrai sun fito a bayan ƙasa da furrai mabambanta sun ƙawata ƙasan, har ƙawata ƙasan ɗin ya fi kyan lu'ulu'u da yaƙut. Min rubaha albaida'u, min nauriha, daga furannin rubaha, ita tudu na jigawan ita ƙasan ɗin, ita naurin ɗin albaida'u wanda suke farare, wal hamra'u da kuma jajaye. Laitani, kai cona, ina ma a ce sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama khassani bi ru'yati wajhin, ya keɓance ni da ganin wajihin fiskansa ko kuma fiska na wannan ƙasan da ruwa ya zubo mata ta fidda irin wa'annan tsiran ɗin. Ashaqa'u, tsiyatanci da taɓewa, zala, yana gushewa an kulli man ra'ahu, ga duk wanda ya ga fiskan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ita fiska ne sallallahu alaihi wasallama musfirun, iska ce wanda fiska ce wanda take mai haske. Yaltaqi katibatu bassaman, annabi sallallahu alaihi wasallama yaltaqi yana haɗuwa da katibatu rundunar yaƙi, bassaman halin kasancewan shi yana murmushi. Idan alliqa'un haɗuwa da abokan gaba, ashamal wujuha, ya canja fusakun mayaka zuwa tsanani da musiba. Lokacin da filin yaƙi ya turmukar da idanuwan mutane ya shiga tashin hankali, to shi sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallama a irin wannan lokacin da gan shi na murmushi ne. Ju'ilat, an sanya ma annabi sallallahu alaihi wasallama al'ardu ƙasa masjidan lahu, ta zamanto masallaci, bi ma'ana gurin sujada a gare shi. Duk inda sallah ya kama annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin sallah, kuma yana cewa wacce nan ƙasan ɗin an sanya ma al'umman shi ta zamanto wajen sallah ga al'umman shi. Duk inda sallah ya kama wani daga cikin al'umman shi to yayi sallan shi. Fahtazzat hira'u, kokon Hira, fahtazzat ta raurawa na farin ciki bihi da sayyidina sallallahu alaihi wasallama li salatin fiha, ko kuma da wannan bayanin din li salatin fiha, saboda sallah da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi akan ƙasa, domin ita ma tana kan ƙasan ne. Mudirun, annabi sallallahu alaihi wasallam mai mabayyani shajjatun alama ne na tabo na ciwo a jabin a goshinsa, ala bur'in bayan wannan tabon din ya warke. Annabi sallallahu alaihi wasallam a filin yaƙi an taɓa jifan shi da kwalkwali wanda har ta tsaga mana sallallahu alaihi wasallama gaban goshi. To wannan alaman tabon din ta ci gaba da zama a fiskan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai ta ƙara ma fiskan din kyau, kamar ya alabur'in bayan warkewanta, kamar yadda albara'u shine a shayi na wata azhar al-hilal yake bayyanar da kyawun wata. Lokacin da wata ya fito ɗan ƙarami, za ga a gefen jikin shi za ga wani kalo ya fito mabambanta kalo ɗin. Lokacin wata ke ɗan ƙarami za ga wata a bayan shi kuma za ga akwai wani alaman abu. To wannan alaman ɗin shi yana ƙara bayyana kyawun wata. To shine albara'u. Wannan albara'un ɗin shine wannan alama da kake gani a bayan wata lokacin wata ke ɗan ƙarami, idan ya fara bayyana za ga wani abu ya fito kaman gajimare haka a bayan shi. To shine bara'u. To kamar yadda shi wannan albara'u ɗin azharar hilal yake bayyana da kyawun wata, to hakan nan ita ma wannan tabon ɗin ta ƙara bayyana da kyawun fiskan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maimakon a ce tabo ya samu fiskan ɗan adam ya zamanto fiskan ɗin ta yi lalace ta zamanto wani iri, to shi ne sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sai wannan tabon ɗin sai ya ƙara wa fiskan ɗin kyau. Ashe sutiral husnu minhu bil husni, ashe an suturce kyawun annabi sallallahu alaihi wasallam ne bil husni da kyawu. Wai da wannan fatan ɗin ta tashi sai ta ƙara bayyanar da wani kyau da yake ciki wanda fata na sama dama ashe ta rufe wannan kyau ɗin ne. Fa'ajab, kai mamaki ya kai wanda kake sauraron wannan magana. Fa'ajab, kai mamakin li jamalin lahu, na kyawun fiskan annabi sallallahu alaihi wasallama. Aljamalu wiqa'u, kyawu ya zamanto kariya ga fiskan annabi sallallahu alaihi wasallama. A nan muka kawo ƙarshen shafi na 14. Abinda muka faɗa daidai a cikin wannan fasara Allah ka ba mu ladan shi, kusa kuran mu kuma Allah ka yafe mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.